Masu kallonmu, Assalamu alaikum. Kamfanoni game da 'yan kasuwa masu cinikin kofi na ƙasar Habasha da ke gabashin nahiyar Afirka suna ganin ƙarin damarmaki na fitar da kofinsu zuwa kasuwar ƙasar Sin, ƙasa mafi ƙarfin tattalin arziki ta biyu a duk faɗin duniya baki ɗaya, duba da yadda ƙasar Sin ta sanar da soke karɓar haraji akan kusan dukkan hajoji na ƙasar Habasha. Tracon Trading ɗaya ne daga cikin manyan kamfanonin ƙasar Habasha masu fitar da kofi zuwa sauran sassan ƙasa da ƙasa. Babban manajan kamfanin, Said Omar, ya bayyana cewa wannan matakin da gwamnatin ƙasar Sin ta sanar albishiri ne gare su, al'amarin da zai taimakawa kofin su ƙara shiga takara a cikin kasuwar ƙasar Sin. Kofin da ake samarwa a ƙasar Habasha ya daɗe da yin suna a duk faɗin duniya, ganin yadda yake da ƙamshi na musamman, amma babban harajin kwastam da ake sanya masa yakan kawo cikas ga yaduwar kofin a kasuwannin ƙasashen Asiya. A halin yanzu ana ƙara nuna buƙatar kofin ƙasar Habasha a kasuwannin ƙasar Sin, musamman a daidai wannan lokaci na fama da hauhawar farashin kofin ƙasashen Latin Amurka. Kuma a wasu manyan birane na ƙasar Sin, ciki har da Beijing da Shanghai, 'yan kasuwa na karkata hankali zuwa ga ainihin tsabar kofi, wato 'ya'yan kofi kenan da ake samarwa a ƙasashen Afirka. Sakamakon shigar ta BRICS, gwamnatin ƙasar Habasha ba kawai tana maida manufar cire mata harajin kwastam a matsayin tallafin tattalin arziki ba ne, har ma wata kyakkyawar dama ce ta ƙara shiga cikin muhimman kasuwanni na duniya, ciki har da na ƙasar Sin na dogon lokaci.